Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Da Na San Zan Ganki da Ban Mishi Ƙarya Ba. Labari na da Ruki, littafin Usman Auwalu Zango. Marubucin ya ce, da sauri na je wajen don buɗe gate, Sunusi direba ne ya dawo daga ɗaukar Alhaji a airport. Da gudu Ruki ta rugo don tarbar dad ɗinta wanda ta kai kimanin wata 3 ba ta yi arba da shi ba. Tsalle ta yi ta haye kan kafaɗarsa bayan ya fito daga mota, ni kuwa ba gagane da baki ina kallon su. Rabon da in ga irin wannan gaisuwar tun a wani fim ɗin Indiya wanda na gani a gidan kallo a ƙauyenmu. Kowa murna yake a cikinsu. Ban taɓa ganin baban Ruki ba, amma da yake Ruki tana bani labarin kamanninsa idan muna hira da ita, ina ganinsa na gane shi, kasancewar lokacin da ta ɗaukin aiki shi baya ƙasar. Bayan Alhaji sun ƙara gaisawa da ‘yarsa, ni ma zuwa na yi na isa wajen da suke, na tsugunna na yi masa sannu da zuwa. Ya ansa cikin kallon rashin sani ya ce min, ko sabon mai gadin namu ne wannan? Ruki ce ta yi caraf ta ce, "My dad, wannan shine sabon mai gadin da mama ta sake bayan tafiyar ka Brazil. Garzali mai gadi ya tafi garinsu." Alhaji ya ce, ai dama mun yi da ita a waya, na ce mata ta nemo mai gadi tunda Garzali ya tafi garinsu, tunda ba lallai ne ya dawo ba, kasancewarsa tsufa ya riske shi. Wannan shine sabon mai gadin da aka sake? Alhaji ya sake tambayar Ruki. Cewa ta yi, eh, shine wannan, sunansa Dauda. Bayan nan Alhaji ya saɗa babbar rigarsa ya wuce cikin gida, Ruki tana bin bayansa. Daga nan na koma bakin gate na zauna, na ɗauko ƙatuwar rediyo na mai kamata baƙar jarka, na kamo labaran BBC. Ina ji, a nan ne ma na ji labarin cewa an ceto 'yan matan Chibok su 21. Ina cikin jin labarin ne na ji ƙarar hon ɗin motar Hajiya, abin da ya sa na yi saurin buɗe mata gate. Kamar kullum idan Hajiya ta dawo gida, sannu da zuwa nake yi mata, kuma ta ansa cikin fara'a da walwala. Kamar kullum yau ma sannu da zuwa na ce mata. Sai na ji ta yi banza da ni. Bayan na rufe gate sai na ƙara komawa wajen da take yin fakin ɗin motar ta, na ƙara gaishe ta. A tunanina ba ta ji ba. A baya wani kallo ta da shi wanda kana gani ka san sai wanda ya laifi ake yi wa irinsa. Ba ta sake amsawa sai ta ce, "Dauda, zan neme ka, zan yi wata magana da kai." Wani ras na ji gabana ya faɗi, hankali na tashi. Jin abin da Hajiya ta faɗa ba ƙaramin tada min hankali ya yi ba. Abin da ya ƙara tada min hankali shine yanayin da na ga Hajiya ta shigo gida da shi, duk fara'a da walwala irin ta Hajiya, amma yau gashi na gaishe da ta yi banza da ni, kasancewar wata ran ma kafin yi mata magana ita take yi min, wata rana ma har zula da take idan ta ji ina yin irin maganar garinmu. Wannan ne ya ƙara tabbatar min da cewa lallai wannan laifin da aka yi wa Hajiya ba ƙaramin laifi ba ne ba. Na shiga tunani ko wata magana ce Hajiya za ta yi da ni. Tabbas neman da Hajiya take yi min ba alheri ba ne a gare ni. Kasancewar gashi yau na gaishe ta yi banza da ni, ko dai ita da Ruki sun gano ni ne Usman Atiku Abubakar, ko kuma wataƙila Sunusi direba ne ya ƙulla min wani sharrin a wajen Hajiya. Tambayoyin da na yi ta yi wa zuciyata kenan, sai dai ita ma zuciyar tawa ba ta da ansar da za ta bani. Haka dai na cigaba da ƙulla biyar goma a zuciyata, ƙarya ba ta yi ba. Sai na tuna wata maganar Hausawa inda suke ce ramin ƙarya ƙurarre ne, sai hankali na ya tashi. Babban abin da ke damuna shi na yi wa Ruki ƙaryar cewa nan da kwana 5 zan dawo Najeriya. Gashi gobe kwana 5 yake cika cif cif. Tashi ne na tafi shagon Hamza mai caji inda nake kai cajin batirin wayata. Yau kwanansa 3 yana caji, amma abin haushi sai na yi sa'a yanka uku zai hau. Bayan na dawo daga ansar faskeken batirin wayan, tunani nake yi gobe kuma wata ƙarya zan yi wa Ruki idan ta kira ni, da yake na shahara wajen tsara mace. Ina ruwan baba tsari, tuni zuciyata ta gama tsara abin da zan gaya wa Ruki gobe. Lallai kam mai hali baya fasa halinsa. Ina cikin sake-sake Ruki na gani da kuma Hajiya sun fito daga cikin gida suna farfajiyar gidan za su raka Alhaji mota zai yi tafiya. Wannan karin tafiyar tasa ba nesa ba ce, Ghana ce zai je, ba zai wuce kwana 1 ba ko 2 zai dawo. Bayan ya shige mota sun yi bankwana shi da iyalansa, gate na buɗe masa, Allah kiyaye na yi masa. Hajiya ta yi baya ta koma cikin gida, ita kuwa Ruki kira ta yi can inda take hutawa kamar kullum. Yau ma labarin namu ba zai wuce na saurayinta ba. Haka kuwa daga zama ta fara bani labarin cewa gaba ɗaya ta bayar babanta labarin soyayyarsa da ɗan gidan Atiku Abubakar. Har take ce min dad ɗinta ya ce ya san wasu daga cikin ɗiyan Atiku Abubakar. Ban da mu da 'yan da take ban damu da yadda take bani labarin ba, sai da na ta ce babanta ya ce ya san wasu daga cikin 'ya'yansa. Nan fa na ji wani ras a ƙirjina.
Duk ba wannan ba ya fi tada min hankali, sai da ji ta ce bari in trying neman phone ɗin sweetie na, wato Usman Atiku, ko ya dawo gida daga ƙasar Turai. Da yake idan ya dawo harkokin kasuwa ba sa barin sai kira ni. Ina kallon Ruki ta dawo jakarta ta ɗauko wayarta mai ƙirar iPhone 5. Babban abin da ya sanya tashin hankali, na manta ban kashe wayata ba lokacin da na ƙare waya da 'yan gidanmu. Abin da ya kwantar min da hankali na saita tunanina, to ai ko ta kira ma wayata a silent take. Da yake tun ranar da Sunusi direba ya bin kashedin cewa duk ranar da aka ƙara kiran waya ta tada shi daga bacci, wallahi sai ya maka ta da bango. Tun daga nan nake sanya ta a silent. Ina kallon Ruki za ta kira wayar, kafin ta kira cewa take yi zai yi wuya a ce Usman ya dawo ƙasan nan amma bai kira ni ba. Ni dai kawai kallon Ruki nake yi, amma kwata-kwata hankali na baya gabanta. Sai da hankali na dawo wajen Ruki na ga ta kira namba har ta kara wayan a kunnen ta cewa take yi, kaga kuwa ta shiga, sai dai no answer. Three miss call Ruki ta yi, Usman bai ɗaga ba. Ina jin ta ta kira sai wayar aljihuna ta ɗau ƙarar vibration ƙer ƙer. Sai can ta ce min ina jin ya san yayi min laifi shi yasa bai ɗaga kira na ba. Ya dawo ƙasan nan amma bai kira ni ba. Ce mata nake yi, ranki daɗe, kin san akwai yanayin gajiya, wataƙila ma ko ramuwar bacci yake yi. Ce min ta yi kai dai baka san laifinsa, kullum kana kare shi. Murmushin ƙarfin hali ne mata. Ce min ta yi ina wayarka? Na ce wayata kuma? Ta ce eh, gwada kiransa zan yi ko ya ɗaga idan ya ga ba namba ta bace. Da har zan ce mata ba ni da waya, sai zuciya ta ce in ba ta komin ta fanjama fanjam. Haka na saka hannu a ƙaton aljihu na zaro gundume miyar wayata kafin in kai ga miƙa mata. Na yi sauri na batar da miss call ɗin da ta yi min na miƙa mata, tana ansa. Dariya ta sa ta girman wayar, ga wata robare da na sa na ɗaure wayar da ita. Ce min ta yi wai anya ko wannan wayar taka tana yin kira? Murmushi na yi wanda ya fi kuka ciwo, na ce tana yi. Ruki ta ce gaskiya kamata in canja ma waya saboda ai wannan ba waya bace, abu haka gundundun kamar dutse. Ina kallon Ruki ta sanya namba ta a cikin waya ta fara kira, da ta kira sai a ce mata number busy. Sau uku ta kira sai ta ga number busy. Ce min ta yi kuma kaga waya yake yi da wasu a wayar tasa, bari idan an jima na sake jarraba kiransa. Sauri ne na ce da ita kada ki damu, da ya ga miss call ɗinki zai biyo shi. Ruki cewa ta yi Dauda albishirinka. Na ce goro. Ta ce mun yi magana daɗina, daga yau gadi za ka daina aikinka a gidan nan, zai dawo wanke motoci da yi wa shuka ban ruwa. Don tuni ma an samu wanda zai rinka yin gadi, ranar Asabar zai zo ya fara yin aikinsa. Murna na yi sosai, na yi godiya, na ce wallahi Ruki kuna ƙaunata a gidan nan, wannan shi ne sa nake ƙaunar abin da kike ƙauna. Daga nan sallama muka yi da Ruki ta shige cikin gida, ni kuwa tashi ne na koma inda nake zama a can wajen bakin gate, ina tunane-tunane har dare ya yi. Bayan na je kwanciya, da yake gobe ne kwana 5 zai cika da ƙaryar da na yi wa Ruki. Na shiga tunanin cewa wai anya kuwa ba zan gaya wa Ruki gaskiyar cewa ni ne Usman Atiku Abubakar ba, amma idan tuna yadda Ruki ta kama san Usman Atiku, yau a wayi gari a ce babu shi, Ruki za ta iya shiga wani hali saboda kullum ba ta da wani hira in ban da tasa. Kullum Hajiya tana yi mata faɗa akan ta zo ta damu da mutumin da ba ki taɓa ganinsa ba. Amma Ruki kamar ƙara ziga take yi. Wannan shi ne ake kira da tsaka mai wuya. Yau gashi an waye gari duk ƙaryar da nake yi wa Ruki ta soma damuna, saboda gaskiya idan na ci gaba da haka ban yi wa Ruki adalci ba. Na yi tagumi irin na masu larura, na zama ba ni da wani abokin hira sai zuciyata. Washe garin ranar Alhamis, kwana 5 cif cif da na yi wa Ruki ƙaryar a waya cewa yau zan dawo gida daga ƙasar waje. Ƙarfe 7:30 na safe na tashi na kamo labaran BBC Hausa ina ji a rediyo. Ƙatuwar waya ta ji ta ɗauki ƙara, alamun kira ya shigo. Da sauri na janyo ta a ƙarƙashin fulo na, sauri na ɗaga don kada ta kaɗe. Wannan karin cikin sa'a ta ɗagu ba tare da na sanya tsinke ba. Muryar Ruki na ji ta ce min hello. Zaro ido na yi shiru saboda mamaya ta yi, ban san ita ce ta kira ba wallahi. Da ba zan ɗauki wayar ba. Raji na yi shiru ta sake cewa hello, ko baka ji na ne? Na yi ƙarfin hali dima na ce allo my sweetheart, jiya na ga three missed calls ɗinki, wallahi lokacin dawowa ta kenan aka kiraye ni a waya. Ana son ganin mu a Abuja, za mu yi meeting da Aliko Dangote, shi yasa ban ɗaga ba. Yanzu ma ina cikin garin Abuja amma ƙarfe 11 zan dawo gida Adamawa. Ruki cewa ta yi yau dai ina so ka biyo ta Kaduna. Ce mata na yi I'm sorry my sweetheart, wallahi ni ma ina son in toye da kyakkyawar fuskanki. Yanzu na gaji da yawa, ba zan samu damar shiga Kedi ba, amma na yi miki alkawari daga yau ba zan sake zuwa ko ina ba sai mun yi arba da ke. Ni ma rashin haɗuwarmu da ke na damuna. Yau shekara 3 da watanni ina tare da ke amma a ce an kasa haɗuwa. So nake yi duk ranar da Allah ya sa na shigo garin Kedi ba zan fita ba sai an gama maganar aurenmu da ke. Duk yanda zan.
Duk yadda zan Ruki ya ɓaci, amma ina jin lokacin dariyar farin ciki ta kuɓuce mata. Mun daɗe, mun daɗe muna waya, ina tsara ta ta inda nake shiga ba ta nan nake fita ba. A haka dai muka yi sallama da ita. Na kashe wayar, juyawar da nake yi kwatsam na ga mutum a kaina a tsaye ya yi min wani sangangam da wani ƙaton ƙirjinsa kamar yankin diram. Sunusi direba ne ya kashe kunne, ashe duk ƙaryar da nake yi wa Ruki yana tsaye a bayana yana ji na. Muna yin ido huɗu da shi ya ce, "Allah ya tona ma asiri." To ba. Ya ce, "Munafikin banza, munafikin hofi, yau dai Allah ya tona asirinka, ashe dama irin abin da kake yi kenan, to duk ƙaryar da kake sharawa ina bayan ka ina jin duk abin da kake faɗa. Wani ɗan watan ne za ku yi mitin da shi, kuma wata Adamawa ce za ka je?" Wai yana Abuja, wannan tsokeken ɗakin da kake kwana shine Abuja. Matsalar ku kenan irin waɗannan mutanen ƙauyen, da kun zo birni kun waye shi kenan sai ku ɗauki kanku kai shi inda Allah bai kai ku ba. Haka Sunusi direba ya ta zazzaga min kwandon masifa, abin ka ga mai dogon baki kamar makwararar ruwa, ya yi ta yi min tofi da yawun goro. Banza ne da shi, na ƙyale shi ya yi ta yin masifarsa, abin ya yi wa Sunusi yawa. Ga ya cewa kamar cakwaikwaiwa, ya fi minti 30 yana suburbuɗo min jaraba. Dama tun nan Sunusi direba yana jira lokacin da nake zazzaga, yana ji da lokacin da nake zazzaga wa Ruki ƙarya, shikenan ƙarya ta ƙare, saboda a yanzu duk duniya babu abin da Sunusi direba ya tsana iri na, saboda gani yake yi na zo na iske shi a gida kuma yanzu na fi shi komai a gidan. Mutumin da ban yi masa komai ba yana yi min bala'i, ina ga kuma ya kama ni da laifi. Gashi babu wani haƙuri da zan iya bashi haƙura, saboda na san halin Sunusi, yanda ka san tsohon Bayahudi haka yake, baya tausayi ko kaɗan. Abu ɗaya ne zan yi wa Sunusi, da ina da kuɗi su ne kawai za su yi maganin Sunusi direba wajen rufa min asiri. Gashi ni kuwa bani da su, saboda Allah ya bashi bala'in son abin duniya. Sunusi direba yana son kuɗi fiye da yadda yake son kansa, kullum bai da wani labari sai na kuɗi. Wata rana ya taɓa bani labarin so yake Allah ya haɗa shi da aljana wadda za ta riƙa kawo masa kuɗi, kuma idan ta nemi duk abin da take so shi kuwa zai yi mata in dai ta kawo masa yanda in dai ta kawo masa. Inda na lura da son kuɗin Sunusi direba, zai iya yin fashi da makami ko kuma ya shiga ƙungiyar 'yan mafiya. Saboda jiran kuɗi ya sa Sunusi direba ya ƙi yin aure, wai shi a haukansa sai ya yi kuɗi zai ɗibi kyakkyawar yarinya don kaɗeɗiya 'yar shekara 18 ya aura. Yana yi min faɗa da kashedi, ni kuwa ba gagane ina kallon wargajejen bakinsa, ina ruwan wangal. Ina saƙe-saƙen yadda zan shawo kan Sunusi direba ko ya ban maganan, amma duk na yi bincike ban ga ta inda zan sha kansa ba. Ashe duk abin da ake yi Sunusi bai san da wa nake yin wayar ba, shi dai ya ji ina ta zazzagawa mace ƙarya amma bai san da wa nake yin waya ba. Sai da ya ce min, "Wai da wace ce kake san baɗa waɗannan ƙarerayin?" Sai na ji daɗi na ce, "Alhamdulillah, tun da dai Sunusi bai san ko da wa nake waya ba, ai ko ba zan faɗa masa ba, don idan har Sunusi direba ya gano da Ruki ce na yi waya, to wallahi sai ya je ya faɗa mata komai." Sunusi ya tsare ni kamar ubana, ya ta tambaya ta wai sai na faɗa masa ko wace ce nake yi wa ƙarya a waya. Da yake tun da Ruki ta yi min tsakani da shi na rage jin tsoronsa, yanzu ko wata irin baƙar magana ma faɗa masa nake yi. Sai na ce masa, "Wai kai ina ruwanka da al'amura na? Tun ɗazu ka zo ka tsatsare ni kamar wani babana, sai faɗa kake yi min, sai ka ce kai ne Baba Zubairu wanda ya haife ni. To wallahi duk abin da za ka yi ba zan faɗa ma ba. Ba zan faɗa ma da wanda nake yin waya ba, saboda wannan bai dame ka ba, tunda ba kai ne ya kawo ni gidan nan ba, kuma ba zaman ka nake yi ba. Wallahi ka matsa min, saboda kai zan bar gidan nan kwanan nan tunda ba ka son gani na a gidan." Hakan da ya ta yin faɗa na irin na masu borin kunya. Duk faɗan da na yi wa Sunusi da yawa ɓangaren sa ya ɓaci ba, sai ma wani ɗan murmushi na ga ya sake daga wakeken bakinsa. Ashe daɗi ya ji lokacin da ya ji na ce zan bar masa gidan. Wallahi nan da kwana biyu sai na gano ko wace ce. Shi dama baya da wani buri a duniya illa a waye gari ya gabana gidan Suruki, saboda kullum Sunusi direba yana yi min kallon kamar wata kishiyarsa wadda ta wata ƙwace masa miji. Ni kuwa ina yi masa kallon ƙaton mahaukacin ƙauye, ina yi min kallon biri, ina yi masa kallon ayaba. Na ji daɗi lokacin da na ji Hajiya ta kira Sunusi a waya cewa ya shirya ya je ɗaukar Alhaji a airport yanzu. A zuciyata cewa na yi har na huta da jaraba. Ba tare da ɓata lokaci ba Sunusi direba ya diresin irin na ƙattan ƙauye wanda ya saba yi a duk lokacin da zai je ɗaukar Alhaji a airport. Wani yadi ya sa mai layi-layi wanda yara suke kiransa da mamal. Ya sanya hula bulu kamar indararo. Ga wani ƙaton takalmi kwaba shoes ya sanya kamar zai yi kwaɓin ƙasa. Ya shiga mota ya ɗau hanyar Abuja ɗaukar Alhaji a airport. Bayan sun tafi, kafin su dawo Ruki ta kiraye ni inda take zama tana hutawa. Yau kafin mu fara firar tamu, Ruki ce ta zo min da albishir cewa in shirya gobe za mu tafi Adamawa. Ban ji daɗin wannan albishir ba saboda ba na son zuwa Adamawa.
Ta ce min yau za ka taɓa zuwa gidan su Usman ɗan Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ma'ana saurayi na. Murmushin ƙarfin hali na yi bayan nan ta fiddo wata leda mai rubutun Country Mall a cikin boot ɗin motar ta. Ledar cike take da kaya ta miƙo min su. Na tunanin aike na ne za ta yi, sai ta ce in buɗe ledar. Ina buɗawa na kayan sawa ne sabbi, shaddodi masu tsada kala huɗu, kowace shadda da hularta da takalma kala biyu. Ruki ta ce min wannan na siyo maka su saboda tafiyar mu Adamawa. Ne muna sosai to tun da nake a garinmu ban taɓa sanya shadda ba sai yadi saboda ya fi arha. Amma yau gashi zan sanya shaddar da komai garinmu Rabe Ibrahim Rindi bai taɓa sanya irin wannan shaddar ba. Muna ta tarnike ni a nan na yi wa Ruki godiya sosai, cewa ta yi kullum ina baiwa Usman labarinka, so nake yi idan kun haɗu ya ganka fes, saboda altansa ya ji ina ci masa mai gadi, ya yi tunanin wani tsohon mutum ne, sai ya ganka ya ga yadda kuke kama da shi kamar 'yan biyu. Saboda kai na yi ƙasa na ce tsakanina da kai babu abin da zai ce sai dai godiya. Bayan nan Ruki jakarta ta ɗauko ta zare zip ɗin jakar ta saka hannunta wanda ya sha zanen furen zisima kala-kala masu kyau. Ta ɗauko waya sabuwa fil a kwalinta ƙirar Johnny C8 ta miƙo min ita, cewa ta yi ga alƙawarin da na yi ma ran nan cewa zan canja ma waya. Kafin in ansa sai da na ji wani faɗuwar gaba ras ras har sau uku. Tun da nake a duniya ban taɓa tunanin zan taɓa riƙe irin wannan wayar ba. Na ce mata wannan wayar tawa ce? Ta ce eh. Muna na yi wadda ban taɓa yin irin ta ba tun da nake a duniya. Duk yadda nake jin kunyar Ruki, amma ba su lokacin da na tashi ba na riƙa tsalle a gabanta. Washe siririn bakinta mai ɗauke da jan baki ta yi tana kallo na tana yin dariya. Bayan na ƙare murna ne mata godiya har sai ta ce in bari haka nan. Amma da na tuna tafiyar mu Adamawa da Ruki gaba ɗaya sai murnar tawa take na neme ta na rasa ta koma ciki. Ba na son tafiya Adamawa. Na san daga ranar da Ruki ta je Adamawa ƙaryata ta ƙare. Ƙaryar da na yi wa Ruki a waya na ce mata yanzu ina Adamawa, ita ta sa Ruki take shirin shiga Adamawa gobe. Da na sani ƙeya ce. Ni dama sosai, da na sani da ban bari ƙaryar da na yi wa Ruki ta yi yawa kamar haka ba. Tausayin Ruki nake ji yadda ta kamu da san Usman Atiku, a waye gari a ce babu shi. Allah ne kaɗai san halin da Ruki za ta shiga. Yanzu dai abubuwa uku ne zuciyarta take raya mun. Ko dai in sanarwa da Ruki gaskiyar abin da ke faruwa cewa ni ne Usman Atiku, ko kuma daga yau in yada layi na sim card, daga yau mu daina waya da ita kwata-kwata, ko kuma in samu wani in haɗa ta da shi a matsayin shi ne Usman Atiku. Haka dai na yi ta yin tunani bayan mun rabu da Ruki a cewar gobe zan shirya mu tafi Adamawa. Hankali na a tashe ki saboda na shiga tsaka mai wuya. A ranar dinga yi wa kaina faɗa ina cewa ina amfanin ƙarya, mutum ya ɗau kansa ya kai inda Allah bai kai shi ba. To yanzu gashi ƙarya ta kawo ni inda To yanzu gashi ƙaryar ta kawo ni inda ba ni da mafita. Haka dai na yi ta yi wa kaina faɗa. Bayan na ƙara yi wa kaina faɗa sai na shiga tunanin yadda za ta kaya batun tafiya ta Adamawa gobe. Babban abin da yake bani mamaki shine yadda Ruki ta matsa min akan dole sai ta je Adamawa da ni. Ina cikin tunanin yadda zan bullo wa wannan lamari mai sarƙaƙiya, sai wata zuciya ta bani shawarar kawai gobe idan Allah ya kai mu in shirya in bi Ruki Adamawa komin ta fanjama fanjam. Da ƙarshe dai da wannan shawarar na kwanta a zuciyata, da ƙyar na samu na laluɓo bacci ya ɗauke ni. Washe gari ranar Asabar ita ce ranar tafiyar mu Adamawa. Tun ƙarfe 7 na safe na tashi na shirya, na yi wanka, na yi kwalliya da kayan da Ruki ta siyo min su jiya. Ba ƙarya kayan sun yi min kyau sosai. Ban taɓa sanin ina da kyau ba sai da na yi kwalliya da kayan wajen Ruki na naɗi ba. Da na duba madubi na kaina cewa na yi wai anya kuwa ni ne, ashe ina da kyau. Tsabar dauɗa ce ta sa ba a ganin kyawuna. Saboda tsabar rashin iya sa shadda duk wani ƙaiƙayi nake ji a jikina. Bayan na yi wankan shiga Adamawa a lokacin na ɗauko tsohuwar waya ta ƙirar China mai kama da ƙaton dutse, na cire sim card ɗin na sanya shi cikin sabuwar wayar da Ruki ta siya min. Abin ka gaba ƙauye ko kaɗan ban iya amfani da wayar da Ruki ta siya min ba saboda ban taɓa aiki da shafa-shafa ba. Daidai ƙarfe 7:27 na gama shiryawa tsaf, ina shirin fitowa daga ɗan tsirit ɗin ɗakina mai kama da akurkin kaji, sai muka yi kicibis da wani yaro. Ya ce min wai ka zo waje ana kiranka ka yi baƙo. Na yi mamaki da na ji yaron ya ce in zo na yi baƙo a waje. Na ce wa yaron wa aka ce ka kirawo? Sai ya ce Dauda. Na sake tambayarsa menene baƙon? Wane ne baƙon? Sai ya ce wani tsoho ne ɗan tsomomo, baƙi ne kuma yana da ‘yar doguwar fuska. Da sauri na ce wa yaron to je ka gani nan zuwa yanzun nan.
A yanda yaron nan ya zayyano min siffar tsohon nan, to ba shakka na san ko wane ne wannan tsohon. Kun san ko waye? To babana ne. Kasancewa dama babana tsoho ne, duk da dai ba wani shekaru ba ne gare shi masu yawa, amma abin wahalar ƙauye duk ta ƙara masa tsufa da kuma larurar ɓatan ɗan uwansa wanda ya ɓata tun suna yara. Ga wani ciwon siga diabetes da yake damunsa wanda shi ma ya ba da gudunmawa wajen ƙara wa babana tsufa. Duk da yake babanmu shekarun 60 da wani abu, amma Allah bai ba shi haihuwa da yawa ba. Mu biyu kacal babanmu ya haifa, daga ni Dauda sai wata yaya ta Sa'adiya wanda yanzu take aure a wani ƙauye mai suna Yakubawa. Duk da yake ƙerar shekaruna da Sa'adiya yana da yawa, amma ta ban kamar shekaru 18 a duniya. Tun da babanmu ya haife ta Allah bai sake ba shi haihuwa ba sai bayan shekara 18 aka haife ni. Shi ma babanmu su uku ne kawai babansu ya haifa. Akwai yayar babanmu Hajiya Rakiya, tana nan da ranta amma tsufa ya mata katutu. Sai kuma babanmu, daga shi sai autansu Isa wanda har yau ba a san inda yake ba. Tun suna yara aka kai su makarantar allo a wani gari mai suna Daguji. Ya ɓata, babu shi babu dalilinsa, har yau ba a gansa ba wajen shekara 35 kenan. Tun ana neman sa har aka haƙura ba a gansa ba. Da sauri na je wajensa, ina zuwa na iske wannan tsoho akan wanda kare a zaune da wata 'yar leda a gabansa, ya ɗan kishingiɗa ya yi matashin kai da ita. Da ganinsa a gajiye ya zo. Ina ganinsa da gudu na ruga wajensa, ga baba ga baba. Yana gani na yi min sororo alamun bai gane ni ba, saboda lokacin ya ga na ci kwalliya ba kamar lokacin da nake ƙauyen Murindi ba cikin dauɗa kullum da wani yadi na wanda aka yi min ɗinkin Pakistan. Cewa na yi, ni ne Dauda, ya aka yi kasan ina nan baba? Sai daga baya na ga ya murmushi alamun sai yanzu ya gane ɗansa ne Dauda. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Da Na San Zan Ganki Da Ban Yi Miki Ƙarya Ba. Ko yaya za ta kaya tsakanin Dauda da Ruki? Shin tafiyansu Adamawa zai yiwu? Za a je Adamawan? Idan aka je Adamawan, asirin Dauda zai tonu ko ƙaƙa? To jama'a, ku kasance da ni Sharif Usman a nan tashar ta Hausa Novels TV domin jin ƙarashin wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari da muke kawo muku. Mun bakku lafiya.